Dole, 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 dole kaman addu'a akan abin da zan baya yau. Wallahi in dai ka gwada sai ka yi min addu'a. Abin da nake da buƙata a cika duniya da sharing, ka tura ma 'yan uwa su karu, kai ma za ka samu lada. Albarkan manzon Allah, Allah zai cika mizaninka, ma'auninka na lada da wannan sirrin in dai ka tura gaba an ji an karu. Zan bayar da wasu sirrika wanda suna da matuƙar amfani a rayuwarmu gaba ɗayanta. Mutumin da ya tashi ya aure, za a tare maka da amaryarka, ko saurayi ne kai, ko tsoho ne kai, ko bazawara ka aura, ko budurwa, a inda ka yi aure, amaryarka kana son ta tare cikin gidanka cikin mutunci, cikin aminci, kuma a samu zaman salama, a samu zaman aminci. Ko kuma matar da ta yi aure, ko kuma yarinyar da aka aurar, ana so ta zauna gidan mijin nan lafiya, kada ta samu matsalar sharrin kishiyoyi, kada ta samu matsalar sharrin jefe-jefe, kada ta samu matsala ta rawar jiki ko hauka a gidan miji ta shirme har ta kai ga ana koranta ko ana sako ta ko tana yin yaji. Ana dai so a samu zaman lafiya, arzikin manzan Allah. Wallahi in an yi wannan za a samu da izinin Allah. Farkon shigar ta gidan ake yin wannan. Kai ma farkon shigar ka ɗakin wannan mata ake yin wannan. Ka yi sabuwar amarya, kana so Ubangiji Allah zauna da ita lafiya, kada fitina ta faru, kada wani abu ya zo mara daɗi ya abu ko tsakanin danginta ko tsakanin danginka, to ga abin da za ka yi, alfarman manzan Allah. Ko kuma gini ne ka fara ɗora ginin, kana farawa kana so ka ƙare lafiya, ka tare lafiya, ka zauna a cikinsa lafiya, Allah ya tsare maka fitintunu da za su iya zuwa su faru, ko faɗan maƙota, ko kuma wani abu, ko gobara, ko ɓarawo jira gidan, gayin da ake yi. Alfarman manzan Allah an samu biyan buƙata. A lokacin da aka fara, ka zo ka nuna da inda za a fara zana ma foundation, ko injiniya ya gama magana, lokacin da ana cikin ginin gidan nan, ka zo za ka shiga, shigowar farko da kafar dama za ka shiga, ka ce bismillahir rahmanir rahim, nasaran minallahi wa fatahun qarib, sai ka shiga. To albarkan manzan Allah, Allah zai tsare ka duk abin da zai shigo gidan, in Allah da Allah ya samu abin albarka. Idan amarya ce kuma aka yi, kai sabuwar amarya aka kawo matar tari, zaka shiga ɗakin ta ka ce bismillahir rahmanir rahim, nasaran minallahi wa fatahun qarib, Allah ka kauda min fitina, Allah ka ba mu zuri'a ɗayi ba. Wallahi malam, za ka yi mamakin yadda Ubangiji zai baka zaman lafiya, kuma za ka ga kuna zaune cikin aminci, yadda kake so haka za a yi da izinin Allah. Idan kuma yarki ce zaki aurar, kina gudun akwai kishiyoyi ko kuma a kina gudun ka a zuwa samu saɓani ƙarshe ya sake ta, ko kuma ba kya ma so aka yi auren, kina zaton wani abu a cikin zuciyarki, to da an zo shiga gidan da kafar dama ake shiga da bismillahir rahmanir rahim, nasaran minallahi wa fatahun qarib. Albarkan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ina tabbatar muku da cewa za ta zauna lafiya. Ko da ba ta son mijin, wallahi ta so shi, kuma ko da baya son ta sai ya so ta. Allah zai kada fitina da hawa tsakaninsu. Na ba ku saboda girman manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ayi sharing, ayi sharing, ayi sharing. Ine ma kowa fatan alkhairi. Kuma duk wanda ya karanta, in zai fara dora gini ya karanta nasarar min Allah fatawan qarib ɗin nan, ya tofa a hannunsa ya fara dora ginin nan, ko kuma ya dafa ginin ya ce a ci gaba da dorawa, wallahi ko ba a zuba rodi ba ginin ba zai faɗi ba. Tsakanina da Allah ba zai faɗi ba. Ko ba ka da rodi kai wannan ginin bai faɗuwa, albarkan manzan Allah. Wannan mujarraban ne na baku saboda girman manzan Allah. Mutane suna ta tambaya ta akan lalle. Ga lalle nan, wannan shine lalle. Kaga lalle, wannan ganyen na shi zaka ciccira. In ka ciccira sai ka shanya ya bushe, sai ka daka, sai ka sai ma'ul balida da du'aul janna, turare ne, sai ka hada da su ake hadawa. Wannan jalabi ne na samun kuɗi ne na yankan shakku, arzikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Kuma ga matan da take jini, an yi jini ya tsaya ki tsayawa, to a zo a ebi wannan lalle. Idan an zo an ebi wannan lalle, sai a shanya shi ya bushe, sai a daka. In an daka sai a nemi zuma, sai a zuba, sai a dafa, sai a sai ta dan tsugunna ciki. Wallahi tana tsugunnawa su ɗaya tak, Allah na ɗauke jinin nan, arzikin Annabi Muhammadu. In ka ebe shi yau ka shanya shi, gobe ma ina tunanin kamar yanzu ya bushe, ko jibi, bai da wahalar bushewa. So ina muku fatan alkhairi daga almajirin kwalifin fada Jibiya. Bayan wannan, ina mai faɗa wa mutanen da suke magana a lamba na mai 090 ɗin nan cewa ta samu matsala gaskiya. Lamba na mai 090 take ƙariya da 57. Akwai sabuwa wadda na je na ɗora muku a cikin profile ɗina, wadda za ka ga 080 080 sai 2 sai 6 sai 7 sai 2 sai 7. Bari in ƙara maimaitawa don na kama na ɗan saɓani. 080 26 27 sai 84 sai 22. Haka nan ba take insha Allah. Amma ba na son kira, Kar ka kira ni dan girman Allah. Kawa darajar manzon Allah, in dai ba wani aiki zan maka ba ko wani abu zan tura maka da shi ka siya, dan Allah kar ka dama. Wallahi bana ba da abu sai mai kyau tsakanina da Allah. Duk abin da zan ba da abu ne mai kyau, in ka hada zai yi. Amma ka zo ka daman kai ta tambaye tambaye na, bana so wallahi. Ka ga in ka kira ni ka tambaye ni ban baka amsa ba, ko kira na yanke waya, ka ga laifi na. So na faɗa maka bana so. Yanzu haka ina gona gurin noman rani inda nake dan taba aiki. A san mu har yanzu almajirai ne. Ine ma kowa fatan alkhairi, Allah ya bar mu da sayyidina Rasulullah.